Ya zama wajibi mu fito mu Allah wadarai da yadda ma aka yi wa ita kanta shari'a kutse, aka lalata tsari na shari'a, kamar cin zarafi ne ga shi alƙalin da ya ce a ji a ajiye Murja da kuma ita kanta shari'a din. Ai akwai yarinya da aka kama su ko aka kama ta ita ma da similar irin waɗannan abubuwa da take faɗa. Ai kaga kotu ta ɗaure ta kamar da na gani cewa wata 6 har ma da tara. To ai kaga kamata ya ita kanta Murja, in gaskiya ne kuma so ake a sa a haukan doro na gaskiya, sai a kai ta gidan kaso. Idan gobe ɗan adawa ya zo ya irin wannan aka ce za a yi hukunci, to kaga duk abin da ya faru sai su yi kuka da kansu, ba za su yi kuka da mu ba. To sunana Ahmad Aruwa, ni ne kakakin jam'iyyar APC a nan jihar Kano. To gaskiya ne, idan ka yi la'akari da shi kwamishinan yaɗa labarai da ya fitar da takarda, abin da ake cewa press release, wanda idan ka dubi matsayin Murja da abin da ita Murjan take yi da kuma yanayi da malaman Kano da Hizba da sauran al'umma suke ta yin Allah wadare da abin da take yi, ya sa jam'iyyar APC ya zama mata dole ne ta magana. Da kamar a ce shi kwamishinan yaɗa labarai bai fitar da wannan takarda ba, domin mun kalli matsayin Murja ba ta kai wani matsayi na wata da ya kamata a ce har gwamnati za ta fitar da wata takarda tana ƙoƙarin kare kanta da abin da ake zargin ta da shi ba. Mun ga kaman Murja yar wato mace ce kila kawai da take jihar Kano, wanda kila tana da yanci ta abin da ta ga dama din, amma kuma idan ka duba yanayi na rayuwar Kano da kuma zamantakewar mu da addini, akwai abubuwa da yawa da ba za ka sa ido haka kawai daga wato abin da ake cewa kaman al'ada da kuma yanayin yadda al'umma suke zaune a yi ƙoƙarin gurɓata irin waɗannan tarbiyyar ba. Da haka jam'iyyar APC a matsayinmu na jam'iyya mai adawa muka yi kallo na tsanaki da irin wannan al'amura da suka faru, kuma muka ga ya zama wajibi mu fito mu Allah wadarai da yadda ma aka yi wa ita kanta shari'a kutse, aka lalata tsari na shari'a, kamar cin zarafi ne ga shi na farko alƙalin da ya tafi a ajiye Murja da kuma ita kanta shari'a din, yadda aka yi mata kutse, aka yi ƙoƙari a je a ɗauke ta daga gidan gyaran hali a kai ta wani guri. Kuma a wannan ne gwamnati take saka makami tana nuna cewa wai ita ba ta da ruwa a ciki. A wani ɓangaren kuma suna cewa su babu hannunsu a maganar kai Murja ko wata ya bayi kwale. To mu dai a wajen mu ko ma dai ne Murja duk duniya kowa ya san yar jam'iyya ce ta NNPP kuma yar Kwankwasiya, domin symbol ɗinta da abubuwa da yawa ya sha nuna haka. Kuma idan har za mu kalli a matsayin ta ba shafaffiya ce da mai ba, akwai waɗanda sun yi laifuka da yawa a jihar Kano kuma an musu hukunci. Hasali ma za ka ga yaranmu da kuma sauran mutane da suke magana a rediyo, ko yaya mutum ya saman da baka ya faɗi wata kalma, za ka ga an yi ƙoƙari a ja kai shi wajen alƙali, alƙali ya tura shi gidan kaso. Ba a taɓa yin irin wannan a cikin kawai a je ta bayan fage a fito da wannan mutumin domin kawai ana ganin ya fi ƙarfin shari'a ba. To me yasa ita Murja wanda suka kawo ta Hizba ne, Hizban nan kuma sun danka ta a hannun alƙali, alƙali kuma ya ɗauke ta ya kai ta gidan gyaran hali, kuma ya faɗi lokaci da za a dawo da ita wanda za a duba dukkanin abubuwan da ya shafi wannan shari'a. To kuma sai a ce an yi wa shari'a karan tsaye a zagaya ta bayan gida, wanda kuma zuwa yanzu gwamnatin jihar Kano ba ta fito da waɗanda ma ake zargin sun yi hakan ba. Kuma mun ce ya kamata ita gwamnatin ta kafa kwamiti na bincike domin a tabbatar da irin waɗannan abubuwa ba tarbiyyar mu bace a jihar Kano, ko ba zai yiwu a ce an ci gaba da yin wannan an zuba ido a a nan gaba kila kowa ma zai iya yin laifi, da ƙarshe kawai a zagaya ta bayan gari a je a fitar da shi ba tare da
Idan kana maganar an yi wa doka katsalandan fa, za a iya cewa kalamanka sun yi hannun riga da na gwamnati, tunda ka je da kwamishina yaɗa labarai ya ce kwata-kwata ko kusa ko nesa gwamnatin jihar Kano bata yi wa fannin shari'a katsalandan ba.
Ai mu idan ka lura, mu mun kai wa ita gwamnatin korafi cewa ya kamata ta bincika ta gano su waye suka yi wannan. Mu ba mu ce ai gwamnati ce ta yi ba, ko da abin da muka faɗa mun ce ita gwamnati ta bincika, kuma in ta bincika ta kafa kwamiti, domin ita gwamnatin ai ita ce uban kowa da kowa. Kuma kar ka manta shi gwamna shi ne security officer na jihar Kano. Duk wani abu da zai faru ba za a je a yi abin da ake cewa wato karan tsaye ba. Ya dace ne a kai kuka inda ya dace.
Jam'iyyar APC tana gaya da girman gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne da kuma duk wanda abin ya shafa cewa a bincika a ga wane ne ya aikata wannan laifin.
To misali,
Idan an gano wane ne a yi musu hukunci.
Me yasa jam'iyyar APC za ta fifita wannan batu na Murja haka har ta riƙa tada jijiyar wuya sai an yi kwamiti a jihar Kano a kanta, bayan ana ganin a ƙasa al'umma suna fama da halin kunci, ba ku mai da hankali akan wannan ba?
Maganar halin da ake ciki wannan wata magana ce daban, tarbiyyar mu muke magana cikin gida a nan jihar Kano. Kuma kar ka manta Murja mun faɗa gwamnatin da ta shuɗe ta taɓa mata shari'a wanda har an yanke mata hukunci, kuma daga ƙarshe alƙalin ma ya ba ta punishment na in ta fito za ta ci gaba da yi tara. Duk duniya kowa ya ganta ta fara yi a wannan lokaci. Daga ƙarshe bayan wannan gwamnati ta zo ta watsar da wannan hukunci ta shiga cikin harkokin da take yi. To ya zama wajibi ne mu Kano jihar mu ce, kuma muna da 'ya'ya a jihar Kano. To ai a wannan abubuwan da ake yi a tarbiyya za ta dinga gurɓacewa, kuma haƙƙinmu ne na 'yan adawa in mun ga irin wannan mu fito mu yi magana. Da kai magana kan yadda ƙasa take, ai har zuwa yanzu ba mu ji gwamnatin jihar Kano ko wani mutum ya fito da ƙalubale na cewa wannan jiha ta mu ana cikin abin da ake cewa tashin hankali na wani abu ba. Ya kamata ai su gwamnatin ne za su fito su faɗa, mu kuma a nan ne za mu zo mu kare idan muna da abin da za mu faɗa. Amma kada ka manta wannan gwamnati lokacin da gwamnatin tarayya ta zo an ba wa gwamnoni kuɗaɗe naira biliyan 2 wanda aka ce a sai kayan abinci, abin da ake cewa palliative, a raba wa 'yan jiha. Har yanzu jihar Kano ba za ka iya cewa ga inda aka zo aka yi wannan abu ba. Kaga a nan kila ina ji shi ne ya sa gwamnatin ta kasa fitowa da adireshin mutanen jihar Kano da irin wannan halin da kake faɗa sun halin kunci da ake ciki. Da haka wannan abin da ya fito fili shi muke magana a kai. Idan wani abu ya fito nan gaba za mu yi magana. Kar ka ɗauka wai za mu iya kare gwamnatin tarayya idan ta yi ba daidai ba. Idan akwai abubuwa da aka yi shi a ƙasa ba daidai ba, za mu iya fitowa mu faɗa an yi shi ba daidai ba domin a yi gyara akan wannan al'amari. Kuma hukuntar jihar Kano su ɗauki matakai akan irin wannan abubuwa da yake faruwa. Dan tarbiyyar jihar Kano ta fi ƙarfin irin waɗannan yaran su fito suna nuna baɗala. Duk duniya kowa yana gani da kalmomi wanda kalmomi da za ka iya cewa za a iya samun rashin kwanciyar hankali a kan. Za ka ga Hizba ta je ta yi aiki ta kamo yara, kuma duk duniya kowa ya sani guraren da ake kama su ɗin nan gurare ne waɗanda ba a yarda a ci gaba da yin irin abin da suke ba. Amma yau yaro zai je da abin da ake cewa TikTok ya ci mutuncin jagororin, ya ci mutuncin shugabannin. To ana so a ce nan gaba kenan jihar Kano ba za ta zama tana da jagoranci ko shugabanni ba. Mu jam'iyyar APC ba za mu yarda da wannan ba, domin a baya mu irin wannan in ya faru gwamnatin mu takan kama kuma ta hukunta, kuma ba wani wanda ya sai kalubalanci gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a lokacin da yake mulki.
Yadda kotu ta ce a je a duba lafiyar kwakwalwar Murja ba za a ce ku jira a ji sakamakon da zai fito daga asibiti kan batun duba lafiyar kwakwalwar ta batun da kotu ta ba da umarnin haka?
Ba ka manta ba, ai akwai yarinya da aka kama su ko aka kama ta ita ma da simila irin waɗannan abubuwa da take faɗa. Ai kaga kotu ta ɗaure ta kamar da na gani cewa wata 6 har ma da tara. To ai kaga kamata ya ita kanta Murja in gaskiya ne kuma so ake a sa a haukan doro na gaskiya, sai a kai ta gidan kaso, kamar yadda na ji a kwanaki wata mata da aka ce ta kashe mijinta, bayan an ce a mulkin kwalwata mai shari'a ta yi kada a fitar da ita wajen wannan inda aka yi ta wajen gidan gyaran hali. Kaga ya kamata a ce Murja a gidan gyaran hali za a ajiye ta, likitan da zai zo ya duba sai zo ya duba ta. Amma magana ake yi cewa wai in an kai ta gun likita wai a mai da ita hannun Hizba ta riƙe ta, ko Hizba ta kula da ita, Hizba ce za ta ci gaba da gaya wa alkali halin da Murja. Wannan ko ta yaya ake so a yi wa shari'a dabara? Mun muna kallon ba daidai ba ne. Ita shari'a matsayin ta matsayi ne da gaske, matsayi ne babba, kuma duk wanda yake a raye a doron ƙasa a yau yana rayuwa ne akan abin da ya shafi harkoki na shari'a. Idan aka lalata wannan wato sabgar ta zamanto ba ta da mutunci, ba za a iya kallon mutane a matsayin waɗanda za a iya hukunci ba. To sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya kamata mu ajiye siyasa akan wannan, mu kalli jihar Kano, ko ɗan wane ne ko waye kai, idan ka keta doka, doka ce magana, kuma doka ta duba ce abin da ya dace.
To muna godiya.
Amma an yi la'akari da kawai Murja tana rawa a TikTok, tana goyon bayan wani ɓangare na siyasa, ba za a yi mata hukuncin da ya dace ba. To idan gobe ɗan adawa ya zo ya irin wannan aka ce za a yi hukunci, to kaga duk abin da ya faru sai su yi kuka da kansu, ba za su kuka.
Da mu ba. Wannan shi ne.
To, muna godiya.
Domin ma mun